أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuran mu ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya a duk inda take ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya a duk inda take ya ba mu kuma ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kun ganni da wurwuri saboda ƙa'idar Facebook, za ka ga musamman da safe idan kai posting ko kuma da safe in kai wani abu, to kowa in ya tashi da shi zai fara cin karo. Shi yasa kada ku ganni na zo da wuri ku ce kamar safiya ta yi, na zo kamar da wuri haka. Wannan dalilin da yasa jama'a in suka tashi sa ga wannan saƙon, shi yasa zan gabatar da shi a taƙaice. Kuma dalili na biyu na yin wannan bayani a yanzu wannan lokaci da safiyan nan shine idan Allah ya kai mu gobe ina sanarwa, haka ma yau ma zan gabatar da ɗaya daga cikin series na wannan lakcoci. Za ku ga jiya da daddare na sanar, to da yake ba haske sai na bar shi jiya da daddare kenan. Yanzu yau da safe insha Allahu zuwa anjima zan yi wannan karatun insha Allahu wanda na fara yi na raddi zuwa ga Malam Ibrahim Khalil, in Allah ya yarda, da misalin ƙarfe 10 na wannan safiya insha Allahu za ku ji ni. Yanzu wani ɗan sharhi zan yi, ko in ce zan ɗan danna wa'insu bidiyoyi ne wanda an ƙara yin su ne akan taron da za a yi a Abuja, wanda in mun danna sai mu biyo baya da bayani. Wato kamar yadda nake faɗi har kullum, har kullum, kuma shine ƙa'ida ta karatu. Wato dukkanin abin da ya tabbata da yaƙini baya gushewa da shakku. Wato idan asalin mutum shine nagarta, sai kake jin waɗansu zantuka, to ne za ka yi amfani da ƙa'ida ta ahli sunna, to za ka yi amfani da asalin ne, shine wannan yaƙini da kake da shi akan me shi, har sai ka samu wani yaƙinin wanda zai gusan ma da wancan yaƙini, saboda yaƙini yana da ƙarfi, ba a gusar da shi sai da ɗan uwansa yaƙini. In ya kasance kuma yaƙinin ya haɗu da waɗansu ƙara'in wanda ya zo daga baya, sai su ƙarfafa shi, sai a ture wancan yaƙinin na farko kenan. Amma wani abu wanda akwai shakka a ciki, to baya gusar da wancan yaƙinin. Wannan shine ƙa'ida ta karatu: al-yaqinu la yazulu bi shakki. Idan asalin mutum adala ne, to ba a jarraha shi da waɗansu abubuwa na shakku, saboda asalin nan yana da ƙarfi. Shi yasa za ku ga malaman hadisi suna cewa la yuqbal jarhu illa idza kana mufassaran. Ba a karɓar jarhi, a jarraha mutum, sai ya kasance mufassaran, sai mutum ya ambaci abubuwan da suka sa ya jarraha mai shi, saboda za ta iya yiwuwa a wajensa abubuwa ne na karɓa, amma a wajen sauran malaman ba abubuwa ne na karɓa ba. Shi yasa suke cewa la yuqbal jarhu illa idza kana mufassaran. Haka malaman hadisi suke cewa. To saboda yaƙini ɗin nan, ko ka zo da wani abu wanda zaka shaggala mutum, ko ka zo da wani abu wanda zaka jingina wa mutum wani abu kuma wanda asalinsa ba haka ba ne, gaskiya shari'a tana bawa wannan ɓangaren muhimmanci, tana ba wannan ɓangaren muhimmanci.
Saboda an san mutum akan abu ne wanda in kyakkyawa ne kyakkyawa ne, to wa'insu abubuwa na bayanai na wa'insu shakku na wa'insu wannan ba sa sawa a ture wancan asalin da aka san mutum. An gane, ko da sun zo sai a yi istishabul asli kenan, baqa'u ma kana ala ma kana. Wannan shine ƙa'idodi na karatu. An gane, wannan shine ƙa'idodi na karatu. Shi yasa zaka ga shari'a takan ba da mahimmanci, takan ba da kulawa, kuma takan ba da kariya ga ɓangaren muttaham. Yasa zaka ga ko da a ce zaka yi da'awa ne ga wani, sai aka ce sai ka zo da hujja, albayyinatu alal mudda'i, saboda yanzu zaka canja shi ne daga kan abin da aka san shi, yanzu zaka jingina masa wani abu ne wanda ba a san shi da wannan ba. Yasa suke cewa almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu, almuttahamu bari'un hatta tasbuta idanatuhu. Shi muttaham bari ne, wannan shine asali, saboda al-aslu fil muslim al-adala, al-aslu fil muslim al-adala, wannan shine asali, sai ayi istishabul asli. To wannan shi yasa kaga wa'insu abubuwa muna mu'amalantar su mu'amala ta irin wannan yanayin, saboda shine ka'idar ilimi. In dai ba kana da wani abu ƙila ko na hiƙiri ko na hassada ko na damuwa ko na ƙyashi ko na wani abu ga mutum ba, to wannan mu'amalar za ka yi masa. To akwai waɗansu bayanai waɗanda na gani bayan na yi wa'ancan bayanai, kuma su ma zan danna su, zan yi sharhi a kansu insha Allahu, wanda har yanzu ina ƙara maimaitawa, wato bayanan cewa a ce ko waɗansu 'yan siyasa sun ɗau nauyi, sun siye malama, sun sa su su wannan, ni har yanzu ba ni da wannan tunanin, ba ni da shi. Amma dai akwai abubuwan da ƙila ka ce in me shi ya faɗi haka, to ƙila zai iya kallon su ne, zai iya kallon su kuma sai ya musu mu'amala, ƙila mu'amala ta wancan batu. Amma insha Allahu za mu ji. Daga cikin bidiyoyin da zan danna yanzu akwai bidiyo na ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi, zan danna shi yayi bayani, sannan in yi ta'aliki akan bayaninsa. Ko akwai wani malami da na ga yana sharhi akan abin, ku bari na fara sa shi. Akwai wani malami da na ji yana sharhi akan abin, za mu fara jinsa. In muka fara jinsa, sai kuma mu koma sai mu ji bidiyon ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi, sa'annan kuma sai mu sharhi a kai, sai mu bar jama'a kuma insha Allah. Allah ya sa mu dace. To ga malamin da yake bayani.
Wa juna sani, wanda kuma ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba ne ta tsara, wato conference ne na ƙara wa juna sani, wanda kuma ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba ne ta tsara wannan program ɗin. A'a, ita sashi ce wa ko in ce memba ce a cikin wannan tsare-tsaren ƙungiyar, wato ainihin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta Najeriya, wadda tana ƙarƙashin Sarkin Musulmi, wato Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda a ƙarƙashinsa aka shirya wannan, wanda dukkan ƙungiyoyi suna cikin wannan tsarin, tare da manya-manyan malamai da aka sani irin su Professor Salisu Shehu, irin su Professor Mansur Ibrahim Sokoto, da irin su Dr. Bashir Kano na Alfurqan, wanda duk suna sanar da wannan abu. Manufar Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin.
To daidai nan ɗan sharhin da zan ɗan yi, ko in ce ɗan ta'alikin da zan yi, malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanin da kai. Amma malam, gaskiya bayanin dole ya sa wa al'umma shakku, kamar yadda malam kake bayani na cewa ai wato ƙungiya ne na sarkin musulmai da kaza, to ka kamata yayi a ji bayanin daga bakin su daga farko kenan. To shi yasa wa'annan irin abubuwan ƙila wa'ansu suke fakewa da su, wa'ansu suke fakewa da su, ƙila ko suna da matsala wato da ku akarmakallahu. In dai a ce wa'ansu ƙungiyoyi ne suka tsara manya, Wanda sun haɗa da kowa cikin musulmai, to ya kamata a ce su ne suka fito suka fara bayani. Cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Shi yasa wannan ɗan sharhi kenan kan wannan bayanin. Kuma nan ma zai iya yiwuwa, saboda dole ka ringa kawo ihtimalat. Zai iya yiwuwa ko su wa'annan ƙungiyoyin ƙila sun turo ku gaba ne, ƙila ko saboda ganin yadda ku kuke da karɓuwa a wajen mutane, ƙila ko in ku kuka fito da abin za a fi karɓar sa hannu bibbiyu. To amma duk da haka malam, kuma in sun ba ku irin wannan matsayin, dole wa'insu abubuwa sai kuna mura'at na ahwali, yanayin da ake ciki, ko da ma hakan ne. Amma dai haka a ce wa'ancan ƙungiyoyin ne, to su ya kamata su fito su fara bayanin ai za su yi tsare-tsare kaza, sai a fahimci cewa to ku ɗin malam gayyatar ku akai. To amma in ba su fito ba, sai aka ji malam ko kun fara fitowa kun yi bayani, to yin sharhin daga baya kuma sai ɗan sa mutane iskali. Wannan shine abin da yake akwai. Allah ya sa mu dace. Amma mu har yanzu muna ƙara maimaitawa, har yanzu kuna kan asalinku. Kuna kan asalinku matuƙar ba mu samu wani yaƙini ba. Wallahi mu ne muku kyakkyawan zato. Mu ne muku kyakkyawan zato. Matuƙar ba mu samu wani yaƙini da ya tabbatar mana da ku mutanen banza ba ne. In muka samu wannan yaƙinin, to kuma a sannan ne kuma zaka ji kiɗa ya canja. Amma har yanzu duk irin abubuwan da ake faɗi, har yanzu mu ne muku kyakkyawan zato, amma wani zubin me shine ke jefa kansa gurin tuhuma. Wani zubin me shine yake jefa kansa gurin tuhuma. Allah ya sa mu dace. Tsaya malam ya ƙarasa bayaninsa.
Wato conference ne na ƙara wa juna sani, wanda kuma ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba ne ta tsara wannan program ɗin. A'a, ita sashi ce wa ko in ce memba ce a cikin wannan tsare-tsaren. Ƙungiyar wato ainihin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta Najeriya, wadda tana ƙarƙashin Sarkin Musulmi, wato Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda a ƙarƙashinsa aka shirya wannan, wanda dukkan ƙungiyoyi suna cikin wannan tsarin, tare da manya-manyan malamai da aka sani irin su Professor Salisu Shehu, irin su Professor Mansur Ibrahim Sokoto, da irin su Dr. Bashir Kano na Alfurqan, wanda duk suna sanar wannan abu. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa musulmi, muna matuƙar farin ciki na saduwa da ku a wannan lokaci saboda wani jawabi mai muhimmancin gaske wanda 'yan kwana biyun nan yake ta yawo a cikin social media. Shine yadda muka ga wasu malamai da wasu ɗalibai da ire-iren dai wasu irin mutane haka wanda suke ta magana akan cewa shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi magana akan wato cewa za a tattara mahaddata Alƙur'ani kamar 30,000 a Abuja saboda su gudanar da wasu abu da ya shafi Alƙur'ani mai girma, wanda wasu hatta wasu sun mai da raddi, suna ta raddi akan abubuwa ma da ba san tafasil ɗin abun ba, wanda mafi yawan su manyan malamai ne, wasu wanda suna da damar su tambayi shugaban kai tsaye, amma da ke mu ɗabi'ar mu yawanci ɗabi'a ce yawanci da ta zamanto kamar ta cin mutunci, duk abin da mutum ya yi ba a duba alheransa, kawai sai a yi hujumi a kan shi. Abin da nake so mutane su sani, wannan dole mu fito mu yi magana saboda mutane su fahimci ina aka dosa. Na farko ba ku gane shi wannan taro da za a yi na mahaddata Alƙur'ani. Na farko ba Bala Lau ya yi bayani cewa za a yi Quranic wato festival, wanda dama wannan maganar ya yi ta ne tun kafin malamai su gama tantancewa, domin akwai group da aka sanya mishi wannan sunan, wanda malamai sun zauna sun tattauna, sai a ga cewa wannan abin bai dace da tsarin da ake so a yi aikin ba, domin abin ba festival za a yi ba, zama ne za a je a yi na ƙara wato ainihin ƙara wa juna ilimi akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Saboda haka daga baya da malamai suka tantance, shine aka fitar da shi ya koma conference ne na ƙara wa juna sani, wanda kuma ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba ne ta tsara wannan program ɗin. A'a, ita sashi ce wa ko in ce memba ce a cikin wannan tsare-tsaren.
Ƙungiyar wato ainihin Majalisar Koli ta Addinin Musulunci ta Najeriya, wadda tana ƙarƙashin Sarkin Musulmi, wato Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda a ƙarƙashinsa aka shirya wannan, wanda dukkan ƙungiyoyi suna cikin wannan tsarin, tare da manya-manyan malamai da aka sani irin su Professor Salisu Shehu, irin su Professor Mansur Ibrahim Sokoto, da irin su Dr. Bashir Kano na Alfurkan, wanda duk suna sanar da wannan abu. Manufar ita ce, wanda a nukutar da dama muke so mu ja hankali a kai shine wanda suke ta hujumi. Wani malami yana cewa wai ana yabon karatun gargajiya da ake karya tajwidi, shugaban ƙungiyar Izala ya goyi a karya tajwidi da sauransu. Ba haka ba ne. In mutum zai adalci, ya san cewa ƙungiyar Izala ita ce ƙungiyar da ta fara ma wato kawo tsari na tajwidi a wannan ƙasar, wanda makarantun ta yanzu akwai dubban makarantu, wanda duk wata makaranta da ka je da ƙungiyar Izala zaka samu ana karantar da tajwidi, ana ta fitar da yara mahaddata wanda suke da yawan gaske da abin nan. To ainihin manufofin wannan abin conference ne. Na farko akwai samar da hanyoyin ci gaba wajen koyar da Alkur'ani din. Wato akwai hanyoyi yanzu da duniya ta ci gaba wanda ake bi, wasila ce take ta haddan Alkur'ani cikin sauƙi. Za ga yaro an ce ya haddace Qur'ani a shekara ɗaya, wanda mu ba mu san wannan tsarin ba, amma yi abin, amma gashi ana yi, wanda muna musu cewa ba zai yiwu ba. Akwai hanyoyi daban-daban da ake bi, dabaru da ake bi na karantar da Alkur'ani. Na biyu kuma akwai inganta dabarun yaɗa Alkur'ani ga masu larura ta musamman, wato irin wanda suke makafi, wanda mu za a ce yaro ya zo makaho shikenan an haƙura, amma yanzu akwai dabaru wanda za a ga makaho ya zo yana jan mutane tahajjud. Akwai dabaru da ake amfani da shi na zamani wanda alarammomi za su koya da sauransu. Sannan kuma za a nuna wato ainihin hikimomi na wurin karanta ƙira'at da kuma daban-daban, da kuma kiyaye asalin rubutu na Alƙur'ani. Wannan kaɗan daga cikin manufofin da ake so a haɗa, ko ba ma da tan Ƙur'ani ba, har masu tafsiri. Manufofin suna nan a rubuce, wanda shine ake so a je a tare tsakanin su. Akwai malamai da za su yi lakcoci a kai da fitar da dabaru, wanda kuma dukkan ƙungiyoyi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana cikin wannan tsarin, Sheikh Karibullah yana cikin wannan tsarin. Kuma a tunaninmu wannan ba wani abu ne da yake da wato ya shafi mas'ala ta aƙida. Wannan shi Alƙur'ani ai muna yin musabaka, muna gudanar da musabaka, dukkan muke haɗuwa mai saboda Alƙur'ani ne, ba fahimtar kowa ake nema ba. Abu na gaba kuma da nake so in ji hankalin ƴan uwa, wannan wallahi yana da mugun hatsari. Duk mutumin da ya karanta tarihin duniya, duk wani rigima da aka yi, duk wata gwamnati da aka kifar, sawa'un ta Misra ko ta Tunusiya ko ta Sudan, za ka samu akwai wasu irin matasa suna nan wai su masu faɗan gaskiya, su zo su yi ta ƙoƙarin tozarta malamai, suna tozarta shugabanni, wai su suna ganin wannan ita ce hanyar da za a bi a kawo gyara bayan ƙasa. Sai ka ga a ƙarshe sun haddasa musiba a ƙasar da yaƙi, ka neme su rasa. Ka tafi Libya yanzu, duk mutumin da ya je Libya ya san irin waɗannan ne su shiga social media, domin dama hanyoyi guda uku ne idan mutum yana so ya kawo fitina a ƙasa, shine ya amfani da hanyar sadarwa, ko kuma hanyar ba da kuɗi a ɓoye, su rinka ba wasu kuɗaɗe don su rinka wato ainihin juya hankalin mutane, sai kuma hanyar ta'addanci. Wannan hanyoyi guda uku duniya tana bi. Saboda muna jan hankalin wato mutanen da suke so siyasantar da abin, to su kula, abin zai sai an yi abin za su gane amfaninsa. Abu na ƙarshe kuma da muke so mu ja hankalin mutane shine, wato cikinmu babu wanda yake musu irin yadda tsarin gudanarwar gwamnati yake, sawa'un ya ma mutum ko bai ma mutum ba, kuma kowane mai gwamnatin ya zo akwai irin matsalolin da yake zuwa da su. Amma shin don misali gwamnatin Najeriya bata kyautata wa talaka ba, sai ya zama kenan dukkan wani abu na alheri da wato inda ma kenan mu ɗauka ita ce ta ɗauki nauyin, an fahimta da kyau, inda ma ita ce ta ɗauka, to shin idan gwamnati ta ɗauki nauyin irin wannan abin sai ya zama ba za a amfani da shi ba don gwamnatin wurin gudanarwanta akwai matsala? Idan mutum ko ya ɗauki wannan manufar, to idan kana aikin gwamnati ko kai ɗan kwangila ne, to duk abin da zai zo daga wurin gwamnati na alheri ba ruwanka da shi. To da haka mu gane cewa lalacewar gudanar gwamnati baya hanawa a amfana da ita. Ai a gwamnatin aka zo misali a ambaliyar ruwa, kaga an kawo kayayyaki na taimako an ba mutane, kamar yadda ya faru a Maiduguri.
Gwamnati tana yin irin wa'annan abubuwan. To idan kuwa haka ne, sai ya zama mutum ya yanke da gwamnatin, ɗaya kenan, ko kuma ya zamanto wato ya yi tawaye. Ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Wayannan malaman da suka kawo wannan abun sun yi abubuwa da yawa wanda mutane irin wa'annan masu zuga mutane daga waje ko daga cikin gida. Babban abu da zai baka mamaki da al'amarin mutanenmu na Najeriya, kwanan nan shugaban ƙasar Nijar ya yi wasu kalamai wanda kalaman nan gwamnatin Najeriya ta yi ta musa. Mutane suka rinka cece kuce tsakanin malaman Najeriya da malaman Nijar, wanda abin ya so ya kawo tarzoma da tashin hankali wanda zai iya rusa wannan ƴan uwantaka na musulunci din. Sheikh Abdullahi Bala Lau nan da nan ya shirya wata tawaga ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, suka je aka yi wa'azuzzuka a jihohi daban-daban a Nijar, sannan aka haɗa dukkan malaman, aka ja hankalinsu su gane cewa ƴan uwantakanmu na musulunci ya wuce ƴan uwantaka na siyasa. Kuma wannan abin cikin ikon Allah, cikin awa 48 malamai da dama suka janye kalamansu. Shine kake ji yanzu al'amarin Allah Ubangiji ya lafar da shi. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki. Abu da na ji abin ban mamaki, wato abin malamai da kuma sai ga mutum gashi malamin addini ne, amma in yi wani abin sai kai mamaki, saboda gigin magagin siyasa ya shige shi. Akwai wanda duk suna cewa wai wannan abun ana so a yi ne don a yi campaign na 2027. Mu Najeriya ko numfashi kai sai an alakanta shi da siyasa ne? Da mutane su jira tukuna, su je wurin su ga me za a yi a wurin. A shin za a yi tallan wani ɗan siyasa ne, ko kuma za a ce gashi abin da ya shafi zaɓe 2027, sannan mutum ya faɗi wannan abin. Wato mun rinƙa yin adalci. Don haka wannan bayi da alaƙa da al'amarin siyasa. Wannan ofishi ne na sarkin musulmi ya ga bari amfani da wannan dama don a gyara wannan tsari na karatun Alƙur'ani. Irin wa'annan da suke magana fa, yanzu ni ina da bidiyon irin wa'annan da suke, ba wanda yake zagin arewacin Najeriya akan almajirci irin su. Dukkan wanda suke zage-zage nan, sawa'un da malaman da 'yan siyasa, suna cewa tsarin karatun Alƙur'ani ya ana barace-barace, yara ana tura su daji, duk an yi wannan maganar. Amma yanzu gashi an zo ana so a ɗauki matakai wanda za a bi ta hanyar wannan matakan za a yi ƙoƙari a gyara abubuwa. Yanzu an fara zage-zage. Saboda haka ni na gani mun yi gaggawa ne. Ai haƙuri, kamar yadda lokacin da aka shiga maganar yaƙin Nijar da sauransu, mutane su yi ta surutu, amma sai abin ya zo mai amfani. Saboda haka mu nutsu tukuna, mu ga malaman nan zo su gabatar da abin nan. Shin ai in dan siyasar aka yi, ai dole abin zai mutane sun ɗauka wannan, kowa da abin da yake faɗa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Saboda haka ya kamata mu zamanto masu adalci. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan taron a yi shi lafiya kuma a gama shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kyauta, duniyar Najeriya kenan. Allah ka ba mu mafita. To akarmakallahu bai yayi bayanai wanda ni abubuwa da nake gani mafi muhimmanci cikin bayanan malam su ne kamar haka. Akwai bayanin da na fara yi bayan na danna malam, wanda ke yin bayani cewa wata ƙungiya ce wacce take ƙarƙashin sarkin musulmi, wanda kowane ɓangarori suna ƙarƙashin ta, wato wannan ƙungiyar ce ta shirya wannan abu. Wato yanda na ce, kamar yanda abin da ya haifar da irin wannan cece-kuce, ƙungiyar ba ita ce ta fito ta yi kira zuwa ga wannan taron ba. Eh, to kaga inda a ce kamar ƙungiyar ce sai ta gayyaci kowa, inda kamar ƙungiyar ce sai ta gayyaci kowa, to gayyata kowa da wannan ƙungiyar ta yi, to ina ganin zai ɗan sauƙaƙa wannan tuhumar. To kuma sai na ce nan a iya yin wani tunani a ce ko dai ita ƙungiyar ita ce, amma saboda ta ga kamar idan ku ɗin ɓangaren malamanmu na Izala na sunna in kuka fito kuka kira zuwa ga abin, kamar zai fi samun karɓuwa. Ƙila in ce to wannan ya sa su suka ɗan yi ta'akhuri, wato ko kuka yi taƙaddumi gurin gabatar da abin wa al'umma, ta yiwu haka ne. Sannan abu na biyu cikin abubuwan da malam ya faɗi, malam ya ce daga cikin manufofin wannan taro shine ƙara haifar da ci gaba gurin karantar da Alƙur'ani, kamar yadda ya fara yin bayani yana tafsilinsa haka. Daga ciki akwai Koyar da yanda za a yi mutum ya haddace Alƙur'ani cikin sauƙi, har ya kawo akan iya haddacewa ma inda aka ci gaba a shekara ɗaya, da kuma yanda za a koyar da makafi. Sai malam ya ce kamar conference kenan, kamar conference kenan. To wannan ma akaramakallahu abin da ya ɗan haifar da wannan ishkalin shi ma da aka yi wannan bayanin shine ya saɓa wa abin da waɗansu daga cikin waɗanda aka gayyata wannan taro suke faɗi, wanda yanzu zan danna shi ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi, zaka ji ba wannan batu yake ba. Shi batun cewa za a taru a yi addu'a a karanta Alƙur'ani, wanda zan danna shi. Kun ga bayanin kamar suna dukan juna ne, eh, kamar suna dukan juna. To sannan abu na uku kuma da malam yi bayani, wanda shi ma yana da mahimmanci, malam ya ce kamar yanzu wato abin da ya faru, kakan samu malamin Nijar ya fito, wancan na Najeriya ya fito, haka social media ya rikice. Sai malam ya kawo cewa sai shugaba ya tashi waɗansu daga cikin malama ƙarƙashin jagorancin babban malamin mu Sheikh Kabiru Haruna Gombe, aka je Nijar aka yi wa'azi, aka ƙara danƙon zumunci na wannan alaƙar. A wannan abu ne mai kyau, kuma wallahi mun ji daɗi, abu ne mai kyau. Wato amma malam, wancan ba zai haifar da irin abin da wannan ya haifar ba, wannan da ka kawo. Saboda in mun lura wancan zaka ga ai 'yan Izala ne suka je zalla, ƙungiyar Izala ce kuma ta ɗau nauyin abin, kuma su ne suka je zalla. Wato babu gayyata wa'insu 'yan ɗariƙai, wa'insu 'yan ɗariƙu afwan, da aka gayyato, zaka ga Izala ce ta yi zalla. To irin waɗannan taron idan an yi, malam, su ne wanda ba sa irin haifar da irin wannan abubuwa da yake biyowa baya. Shi yasa malam, to wannan ya saba da wancan da aka yi, kamar yadda ni na fahimci abin, kamar na zuwa Nijar ana ta zage-zage, aka je aka tara malama, aka yi wa'azi, aka ƙara wannan, kaga wannan Izala ce zalla. To wannan kuma shigowa waɗannan 'yan ɗariƙun akaramakallahu shine ƙila zai sa ya bambanta da wancan. Kuma wancan zaka gani ai kowa ba wanda ma zaka ce ni dai ban gani ba ya fito ko ya ce ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza. Abun kuma ya sa zage-zagen da ake an daina. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya, ya ɗora ku akan daidai. Sai kuma abu kusan kamar da malam shi ma ya ɗan yi ishara gare shi, cewa to ko da gwamnati ce ta tsara abu, cewa yanzu shikenan saboda ana cikin yanayi wanda yake mara daɗi, shikenan ba za a karɓa ba in suka zo da alkhairi. Idan suka zo da alkhairi za a karɓa, akramakallahu. Wannan in suka zo da alkhairi za a karɓa. Kuma wato ta nan malam, ta nan al'umma ƴan uwa, wani zubin abin gaskiya ko akwai sarƙaƙiya a cikinsa, wani zubin akwai sarƙaƙiya a cikinsa, amma sai dai malaman sunna su ringa taka tsantsan. Akwai sarƙaƙiya a ciki wallahi, amma dai malam tabbas a ringa taka tsantsan, saboda abin in dai aka ce 'yan ɗariƙa ana haɗuwa da su, ana abubuwa da yawa, ana ganin kaza, to zaka ga wani zubin kuma lamarin aƙida yayi sako-sako. Eh, lamarin aƙida yayi sako-sako. Eh, akwai abubuwan da akan iya haɗuwa da su, ƙila na maslaha ne na kowa. To amma irin alaƙanta abubuwan da tafiyar addini da irin fitowa da salon wannan ɗin Alƙur'ani, to kaga duk ana, to wannan zai ɗan sa a fahimci kamar cewa to ai duk ɗaya ne ma. To irin wannan ɗan ishkalat ɗin nan ya kamata a ringa dubawa. Amma ta nan kuma ƴan uwa, wa'annan malaman nan Allah ya saka musu da alkhairi. Har yanzu yanda nake faɗi ina kan yaƙini na ne, duk waɗannan abubuwan da ake faɗi shakka ne, duk waɗannan abe baɗan. Amma dai kam akwai iskali a cikin wa'insu, akwai iskali a cikin wa'insu. Shi yasa to rashin samun yaƙini a kansu har yanzu ina muku kyakkyawan zato. Wani abun kuma ƴan uwa da ya kamata mu ringa dubawa, duba na adalci. Wato kaga ƴan bid'an nan kuma in kuka sake su, kuka bar su Da jagororin nan na gwamnati, wallahi abin da kuma za mu gani sai ya fi hakan muni, sai ya fi hakan muni kuma. To amma malaman mu, kada ku shige gaba ɗaya, kar ku shige gaba ɗaya. Tabbas in kuka shige gaba ɗaya akwai cutarwa, mun gane? In kuka shige duka akwai cutarwa, in kuma kuka bassu da malaman biɗa shi ma akwai cutarwa, wanda cutarwar ƙila yakan iya afkawa ma kan aƙidanmu. Amma dai ya zamanto a dinga yi ala hadari, yanda ake cewa wai iza daqa al'amru ittasa'a wa iza ittasa'a daqa. To nan ma ƴan uwa masu bibiya, mu ringa hango wannan wajayin. Wallahi suka ba su, in ma hakan ne kenan ina faɗi, suka ba su da su da wa'ancan ko malaman biɗa. To shi yasa haka, amma dai a ringa ɗan gatsawa, ana wannan, ana cizawa, ana gatsawa. To ɗan bayanan malam kenan. To shi yasa nace to malam, abin wato ɗan abun da ake faɗi zaka ga yakan saɓa, malam, yakan saɓa, yakan saɓa. Wato cewa akwai wani kwamiti da ke ƙarƙashin sarkin musulmai da ya shirya da ya wannan, to hatta a zancen ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi kamar wannan abin ya so ya fito. To amma yanda ya ba da surarsa shi ya saɓawa surar da malam yake bayani. Shi yanda yake nunawa kamar zama za a yi a wa ƙasa addu'a, amma shi ma bai nuna kuma cewa gwamnati ce ta tsara ba ɓangaren siyasa, shi ma bai nuna haka ba. Shine maganar gaskiya. To kaga har yanzu ni ba wanda zai gamsar da ni yanda nake yi wa malama na addini kallo, nake musu kyakkyawan zato, in dai ba wani abu ya kawo dalili na yaƙini ba gashi cewa ai gwamnati ce ta ɗau nauyin su ta suka wannan, suka zo suka yi kaza kaza kaza, har yanzu ni ban wannan ba. Amma na cewa ɓangaren wato kamar wata ƙungiya ce da ke ƙarƙashin sarkin musulmi, wanda za ka ga su ɗin suna daga cikin waɗanda suka tashi suka je can Nijar, to zan ɗan gamsu da wannan. Amma me za a aiwatar a nan kuma za ka ga abubuwan suna saɓawa, suna dukan juna. Yanzu ga kamar ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi bayanin da yake yi.
A suna Ibrahim Sheikh Usman Bauchi ne ke wakiltar shi majalisar malamai ta ƙasa da ya kawo sulhu tsakanin Najeriya da Nijar da sauran al'amuran ƙasa gaba ɗaya. Alhamdulillah, akwai shirin da aka yi na bikin Alƙur'ani a Najeriya. Saboda gode wa Allah cewa yau a duniya Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan mahaddata. Shine waɗansu yan uwa suka kawo shawaran ya kamata a yi biki a gode wa Allah da wannan al'amari. Shine ake son insha Allah za a tara mahaddata Alƙur'ani a Abuja ranar 22 ga watan Fabrairu 2025, wanda ya daidai da 23 ga watan Sha'ban 1446, wanda aka ce za a taru gaba ɗaya a stadium don a yi wannan biki, sannan a cika da addu'a wa ƙasarmu. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi mana dukkan bala'i. Duk abin da zai zama alheri a ƙasar mu, Allah ya kawo mana shi. Duk abin da zai kawo bala'i, Allah ya yi mana shi. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shiri ya ce ga ƴan uwa, muna tare da wannan shiri tunda an ce Alƙur'ani ne. Duk abin da ke kan Alƙur'ani kuma alhamdulillah muna ciki, ba za mu ga da baya ba. Za mu yi jizin Allah ne. Allah kuma ya ce innamal a'malu binniyat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan shi ma ku ɗan yi haƙuri, wato kada shi ma ku ɗan yi mamakin bayanin da ya yi. Wato ka san bayanin fa, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wato kowa akwai irin salon bayanin da yake ɗaukowa wanda ke son ya yi ƙoƙarin gamsar da ɓangarensa. Shi yanzu ta inda ya ɗauko shi ne, tunda an ce taro ne na mahaddata Alƙur'ani, kuma su duk inda aka ce Alƙur'ani suna nan. To ƙila ban sani ba ko malama dabara suka yi musu. To mu dai abin da muke cewa shine duk inda aka samu damar sakaɗa aƙida a sakaɗa, wannan shine ma'anar wakilci a sunnance.
Duk inda aka samu dama ta yaɗa sunna, to a yaɗa sunna. Duk inda aka samu dama ta aiwa ɗan bid'a dabara ya bar mummunar aƙidarsa, to kada a saurara. Amma aka shantake kuma ana wa'insu abubuwa daban, to nan ne muke ganin tabbas an sauka daga kan layi. An sauka daga kan layi. Shi bayanin da yake shine, kaga kamar gayyatar su akai. Gayyatar su akai, wato ba su ne suka riƙe abin ba daga sama, su ma gayyato su akai ciki. Kuma jiya Malam Ahmad Suleiman ya yi wani bayani, ya ce akwai wani wanda ya faɗe shi, ban sani ba ko shi ɗin yana daga cikin memba na waccan ƙungiyar da shi malamin da na danna yake bayani cewa ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi, ban sani ba. Shi kuma Malam Ahmad Suleiman ya ce wannan bawan Allah ɗin ya taɓa gaya masa shi da shi ga abin da yake da so a yi, yake da buƙata a yi. Ya ce shi da shi sun yi wannan magana, wanda kuma na gamsu sun yi, tunda har ya ce sun yi. To kuma sai ya ce sai ya ji bayanin kuma ya fito cewa ga yanda za a yi. To ban sani ba ko shi ɗin yana daga cikin ƙarƙashin waccan ƙungiya wacce aka ce tana gaban sarkin musulmi, ban sani ba ko yana ciki. An gane? To kaga wannan shi ma ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi ya nuna cewa ai kamar gayyatar su su ma akai, kuma ya nuna cewa malaman nan da suka tashi suka je Nijar, wato saboda a kawo wato fahimtar juna kuma a kora wancan batu na yaƙi da abin da wannan abubuwan da suka faru. To kaga wannan ai ba ka ce gwamnatin ce ita karan kanta ta ɗauke su ta tura su ba. Kaga in kai haka ba kai adalci ba, saboda ita gwamnatin ka iya cewa ma ita abin da take da buƙata shine saɓanin wannan, kamar danne ta aka yi aka ce to ga wani abu wanda ake ganin za a yi. To kaga ba lallai ne a ce gwamnatin ce kuma za ta tura su su je su yi sulhun ba, ba lallai ba ne. To kaga dai haka dai har yanzu in kana da tunani kana koma za ka ga zancen kamar dai yana yawo a waje ɗaya ne. Kuma haka ƙila ban sani ba, ƙila su ahli sunna suna da waɗansu manufofi da suke so su yaɗa a wajen, kamar yadda shi malamin da na danna yake faɗi, wato kamar conference ne za a yi, kamar kaza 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 shine za a yi. To su kuma nan ƙila sai aka ɓullo musu na cewa su ma ba su kora wannan ba, dan shi ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi abin da yake cewa shine wato kamar biki za a yi na Najeriya tana daga cikin waɗanda suka fi kowa hadda Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani. Da haka in an gama wannan bikin za a yi wa ƙasa addu'a kaza kaza kaza. Kaga wato kamar har yanzu abin zaka ga yana yawo a waje ɗaya. Kamar yadda jiya na faɗi shine irin waɗannan abebaɗan tabbas ya kamata mu ringa kallon su, kallo na natijar da za a samu. Ƙila akwai manufa kyakkyawa, to amma ƙila abin da zai biyo baya ko a mai da shi duk shekara ko a mai da shi wannan, to kuma kaga tunda abu ne wanda ake yi na sunan addini sai ya koma wani abu daban kenan. An gane, sai ya koma wani abu daban wanda zaka ga yawanci duk bid'o'i da haka suka ringa tabbata. Dan zaka ga yawanci asalin su kyawun niyya ne ke haifar da su. Ana ganin kaza, ana ai niyyar mai kyau ce, to ayi. To in ya koma kamar al'ada ya takarrar, to ya koma bid'a kenan, tunda abin da sunan addini ne. An gane? Shi yasa abin da muke ji ma tsoro kenan. Amma mu dai har yanzu muna zaton alkhairi ga malamin sunna har yanzu, kuma muna kan wannan yaƙinin. In dai ba wani abu ne wanda ya zo na yaƙini wanda yake da ƙara'in ya fi wancan ƙarfi kuma yaƙinin, to shine sai mu sauka daga layi, sai mu koma yanzu a maimakon mu ringa kyakkyawan zato, to kuma sai ya koma saɓaninsa muke. Amma har yanzu wannan shine abin da zan ce. Allah ya sa mu dace, Allah ka tabbatar mana da sunna a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah dukkanin abin da zai janyo wa sunna matsala, Allah ko da a ce malaman mu sun yi tunaninsa, to Allah ka kawar da hankalinsu ga barinsa.
Saboda wayannan malaman in suka karkace akwai matsala, wallahi wallahi akwai matsala. Eh, akwai matsala. In suka karkace akwai matsala. Dan wallahi akwai wanda, ko in ce akwai waɗanda wallahi duk inda suka shiga za su bi su. Eh, to dole sai an yi taka tsantsan a hankali, sai kuma ana taya su da addu'a da shawarwari. Irin abubuwan aka ga sun tunkaro, kila ko su manufarsu alkhairi ne, amma in aka ga suna tunkara wuta ce kuma, dole sai an kiyaye ƴan uwantaka, an faɗakar da su, an hazzarar da su ga wannan abu. Ta iya yiwuwa su ba sa tunanin abin da zai haifar. An gane? Wannan shine abin da yake akwai. Sha Allahu zuwa anjima akwai karatu da zan gabatar kamar yadda na yi bayani, raddi zuwa ga Malam Ibrahim Khalil nan da ke ta subhanakallahumma rabbana, subhanakallahumma rabb, سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.